A ranar Juma'ar da ta gabata, 13 ga watan Satumba, aka buɗe wani katafaren masallaci a ƙauye mai suna Gajerar Giwa. Gajerar Giwa dai ƙauye ne da yake kusa da dam ɗin Ajiwa. Abin burgewa, wannan masallaci an sa mai suna Masjidu Rasulillahi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dandazon al'umma ne suka samu halartar buɗe wannan masallaci, kama daga limamin babban masallacin jihar Katsina, Malam Aminu Yammawa, da hakimin Tsagero Maji Daɗin Katsina. Lallai mutanen wannan gari sun yi farin ciki sosai kuma sun nuna murnarsu da buɗe wannan masallaci. Har mutanen garuruwa ma da ƙauyukan kusa da su duk sun shigo domin taya su wannan murna. Mun samu zantawa da wasu ba'ali daga cikin mutanen wannan gari. Wannan rahoto yana zuwa muku ne daga tashar Ahlul Kisa'i, Ahlul Baiti Five Stars Production. Tare da ni Muhammad Jibrin Keti.
Barka dai.
Sunana Muhammad Jibrin Keti daga tashar Five Stars Production. Na zo a wannan gari mai suna Gajeren Giwa, inda aka gina wannan katafaren masallaci na Juma'a mai albarka. Masha Allah. Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunana Sarkin Roƙo na Maji Daɗin Katsina, Hakimin Tsagero.
Masha Allah.
Kuma muna farin ciki sosai da buɗe wannan katafaren masallaci da wannan bawan Allah Abdullahi Makurɗai. Ubangiji Allah ya saka mai da gidan aljanna.
Injiniya Abdulrahman.
Eh, Makurɗa ba.
Yusuf yau insha Allah.
Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah kuma ya bashi duk abin da yake nema duniya da lahira.
Na san masoyan Annabi Muhammad.
Gaskiya ne, wannan mu shaida ne daga Maji Daɗin Katsina Alhaji Garba Usman na Gwaggo mai Katsinawa, har mu kanmu mu duka da ke ƙarƙashin shi muna shaida Alhaji Abdullahi Abdurrahman Yusuf yana jin daɗin, yana soyayya Annabi Muhammadu, saboda ya aurar da jawaru da dama, ya kuma ba mazajen su jari, ya biya ma wasu sadaki, an yi ma wasu haihuwa, kuma ya masu taimako bakin gwalgwadon iko. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah ya saka mai da alheri.
Daga ƙarshe, wani yau wato ƙarin fatan alkhairin da za ka yi mai, tunda ka ce Allah saka mai alkhairi, wani fata kake mai daga ƙarshe?
To, Ubangiji Allah ya sanya duk abin da yake nema, a duk abin da yake nema duniya da lahira, Allah ya biya mai buƙata.
Ya rabbal alamin.
Ubangiji Allah ya biya mana buƙata da mu da shi duka baki ɗaya.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Production, muna godiya yadda kuka zo ka kira da mu. Insha Allah. Ga mutum ɗaya daga ciki za mu hira da ita. Ba ka ba mu. Eh? Eh?
Muna farin ciki.
Ku riga gaba ɗaya, a mutum ɗaya da yake so tsaya. A mutum ɗaya da yake so mu fira da shi. To gaba ɗaya ku salamu alaikum. Ya kuma yanzu idan na ce in tambayi suna kun da yawa ne, to gaba ɗayan ku da ƴan na wannan gari ne mai albarka Gajeren Giwa, ko ba haka ba? Wani irin farin ciki kuke ji yanda aka gina wannan katafaren masallaci mai albarka, masallacin Juma'a? Wani irin farin ciki kuke ji? Farin cikin ba bai misaltuwa. Saboda yawan ku bai zai yi a ce ku haɗa baki ku yi magana ba, ko ba haka ba? Da ganin ku kuna cikin farin ciki, ko ba haka ba? To wani fata za ku yi ma wanda ya gina wannan masallaci? To masha Allah, mun gode ƙwarai. Daga tashar Five Stars Production kuke kasancewa tare da mu. A na haska ku sosai insha Allah. Same ku. Masha Allah, sunana Muhammad Jibrin Keti daga tashar Five Stars Production. Mun zuwa wannan gari mai albarka ga Giwa, inda muka iske an gina masallacin Juma'a katafare. Wani irin farin ciki kuke ji, malam, yayin da kuka ga an gina wannan masallaci?
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da fatan mun ma Allah godiya. Mai jin kai mai rahama. Abinda muke fata, Allah ka tabbatar mu da alkhairi.
Ya rabbal alamin.
Kuma Allah ka zauna da mu lafiya.
Amma amma.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amma amma.
Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Allah zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amma amma. To wani fata za ku yi ga wanda ya yi wannan aikin alkhairi?
Fata da muke yi mashi, Ubangiji Allah ya biya shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa aljanna ce masa. Mu ma Allah ya sa aljanna ce makomanmu.
To wani kira kuma za ku yi ga sauran masu hali wa'anda suna da halin yin irin wannan aikin alkhairin amma ba su yi?
To Ubangiji Allah ba da ikon yi, kuma Allah ba da guzurin tarsu na alheri, ya ba da zuciya yi. Allah kuma kawar da shaiɗan da sharrin makiya.
Amma to mun gode baba, kun yi hirar da mu daga tashar Five Stars Production da ke jihar Katsina. Mun gode, Allah ya tsare. Alaikum. Malam, barka da wuni. Fatan kuna lafiya. Ya muka same ku? Ya wannan gari? Malam, kana ɗaya daga cikin yan da suke wannan gari mai albarka ko? Masha Allah, mai suna Gajeren Giwa. Wani irin farin ciki kuke ji da ya kasance an gina masallacin Juma'a katafare kamar wannan a cikin wannan gari?
Gaskiya ne farin ciki 100%.
Masha Allah.
Na ji daɗi, na ji daɗi, na yi godiya kuma ga Allah Ta'ala.
Masha Allah.
Ya ba da ikon aka gina wannan masallaci a garin.
Wani fata za ka yi ga wanda ya gina wannan
Wanda ya gina masallacin nan, Allah ya saka mai da aljanna.
Ya rabbul alamin. Wannan ne ƙarshen fata.
Allah ya saka mashi da
Masha Allah. Mun gode ƙwarai, Allah ya tsare, Allah ya kara haske. Daga tashar Five Stars Production. Malam Muhammad Saminu, a nan garin kake kenan Gajeren Giwa. Wani irin farin ciki kake ji ya kasance an yi wannan masallaci a wannan gari?
Gaskiya ni farin cikin da nake ma har ma hawaye ma nake.
Masha Allah.
Yan jin daɗi kawai. Saboda in nan area ba masallaci kamar wannan. Dan haka ina murna har ma hawaye nake.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
Kenan a da idan za ku sallar Juma'a sai kun je nesa sana ku yi sa, amma yanzu alhamdulillah gashi masallaci
Za mu iya Giwa ko Kuramo ko Masamu.
Dole sai kun yi tafiya mai nisa.
Amma yanzu alhamdulillah Allah ya kawo.
Ga masallaci alhamdulillah, to Allah.
Masallaci gaskiya bakin ko alhamdulillah.
Wani fata za ka yi ga wanda ya gina wannan masallaci?
Allah ina mai ɗan aljanna. Allah ka saka da kai. Na yi murna sosai wannan abu, kuma mun yi farin ciki.
Alhamdulillah.
Yawwa, alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai insha Allah.
Masha Allah.
Daga Five Stars Production muka zo domin mu ma muna taya ku murna yadda aka gina wannan masallaci. Allah ya sa albarka ya ƙara haske.
Masha Allah.
Masha Allah. Malam, barka da warhaka. Fatan kana lafiya. Ya muka same ku? Masha Allah. Alhamdulillah. Daga tashar Five Stars Production za ka tattauna da ni, sunana Muhammad Jibril Keti. Na zo nan wannan gari, gari mai albarka Gajeren Giwa, inda cikin ikon Allah aka gina katafaren masallaci na Juma'a.
Tabbas, tabbas.
A da kafin a gina wannan masallaci, a ina kuke sallar Juma'a, malam?
Ke muna yin sallah misalin ƙarfe 2 da kwata kenan, to amma ya kasance yau mun tsinci kanmu misalin ƙarfe 2 daidai an gama sallah, kowa ya kama gabansa.
Kuna yin sallar Juma'a ne a cikin wannan garin?
Insha Allah.
To masha Allah.
Tabbas zahiri.
To alhamdulillah. Malam, to tambayar da zan maka.
Allah Ubangiji. Kawai ina sauraron ka.
Wani fata za ka yi ga wanda ya gina wannan masallaci?
To babu abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ka tabbatar da alkhairi, kuma mu ma Ubangiji Allah ka nuna mana, Allah ka zaɓa mana, Allah kuma shi biya shi, tabbata ya saka mai da alkhairi baki ɗaya da mu da shi.
To mun gode ƙwarai inda kuka tattauna da mu.
A yaƙin musulmi na oga.
Wani irin farin ciki me yasa kake cikin wannan farin ciki?
Wannan farin ciki da Allah ya kawo mana lokaci aka buɗa wa masallaci a garinmu, kuma muka samu jama'a da dama, kowa ya hallara wannan wuri, an yi sallar Juma'a.
Farko dai ya sunanka?
Sunana Ibrahim.
Ibrahim, Malam Ibrahim. To masha Allah. A wani fata za ka yi ga wanda ya yi wannan aikin alkhairi?
To wannan mai masa wannan wanda ya wani abin alkhairi, abin da za mu ce Ubangiji rahama Allah ka biya shi. Allah ka saka da alheri. Kuma da masha Allah. Yanzu abin da zan ce ma kenan, abin da zan ce na gode, Allah ya saka da alheri kai ma.
To wani kira za ka yi ga ɗan uwanmu waɗanda suke da hali amma kuma ba su yin irin waɗannan ayyukan alkhairi?
To abin da za ta musu, Ubangiji rahama Allah ka gyara hanyar su, su ma su dinga yin abin kirki wanda kowa za a yi farin ciki, kowa ya samu nishaɗi a rayuwa.
Masha Allah, to mun gode, Allah ya saka da
Kuma
Malam, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Fatan mun same ku lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya garin nan?
A gari mun gode wa Allah.
Idan na ce kai dai kai ɗan nan garin ne mai suna Gajeren Giwa.
Yawwa, ina nan ni suna Aminu, amma kuma ina a nan Gajeren Giwa kuma ba garin mu ba. Na dai zo.
Ka je zo daga wani gari kenan ka zo?
Daga nan ƙasan garin nan.
Ya sunan garin kenan wanda ka zo?
Tungulbi kenan.
Masha Allah, ya sunan ka?
Aminu.
Aminu. Malam Aminu, wani farin ciki ka ji yayin da ka samu labarin an kammala ginin wannan masallaci mai albarka?
Wallahi na ji daɗin rayuwar nan, kuma mun gode ma Allah wanda ya gina shi ma mun gode mai, Allah ya mai albarka.
Masha Allah. Duk da dai ka riga ni, na so in ce wani fata za ka yi wa wanda ya gina masallacin nan, sai kuma ka riga ni.
Yawwa, fatan mun gode ma Allah ba.
Wani fata za ka yi wa shi?
Allah Ubangiji ya taimaka ma rayuwar mu duka baki ɗaya. Allah ya biya shi, Allah sa mai albarka.
Masha Allah. To wani kira kuma za ka yi ga masu hali wa'anda ga irin wannan aikin alkhairin amma kamar ba su irin damu da shi ba?
Eh to muna fatan dai duk wanda da yake da
Allah ka shiga hanyar kowa.
Zo ka yi. Zo.
Allah ya Allah ilahi. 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 Allah ya Allah ilahi.
Alaikum salam.
Malam, barka da warhaka, na same ka a zaune a cikin wannan masallaci mai albarka. Ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Abba.
To, Malam Abba, ka zo ne daga garin Masabo kenan.
Garin Sabo. Eh.
To Malam Abba, wannan abun farin ciki da ya samu 'yan wannan gari mai albarka Gajeren Giwa, wanda farin ciki, wani murna za ka taya su ko kuma wani irin farin ciki kake ji a daidai wannan lokacin?
Domin Allah Na taya su murna sosai, na yi farin ciki sosai. Shi ya sa ma na tako na zo nan sallah.
Masha Allah. Yanzu daga garin ku ka zo nan ke sallah domin taya su murna.
Garin Masaba ba.
To masha Allah, to wani fata za ka yi ga irin waɗanda suke wannan aiki alkhairi, musamman ma ce wanda ya wannan aikin alkhairi?
Wanda wannan aikin alkhairi, abinda za mu ce, Ubangiji Allah ka saka mai da alkhairi. Allah ka biya shi.
To wani kira za ka yi ga waɗanda suke da halin ire-iren wannan ayyukan alkhairi amma kuma sai kasance?
Ana so su ringa koyi da shi da Allah.
To masha Allah.
Da wannan irin wannan aikin alkhairi.
To Allah ya saka alkhairi, mun gode ƙwarai daga tashar Five Stars Production. Insha Allah.